تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر، من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله، فأنى يؤفكون. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، إن الله بكل شيء عليم. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله، قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين، فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه، أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، وأشهد عبده ورسوله نبي محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Dukkan nau'i na yabo da godiya da jinjinan ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da tausayinsa da rahamarsa da amincewarsa ya ba mu dama da ikon haɗuwa a wannan lokaci mai albarka a daidai wannan masallaci mai tarin albarka, kamar yadda kullum muka saba gabatar da karatu na fassara ayoyin Alƙur'ani mai girma A wannan masallaci a yau ma kamar kullum muna masu ɗorawa, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu.
Amin.
Yau muna 9 ne ga watan Ramadan na wannan shekara mai albarka ta 1444 da 45 daga hijirar manzon Allah daga birnin Makka zuwa birnin Madina. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya ƙara tsira da aminci zuwa ga fiyayyen halitta, farin jaka da annabi mu, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka saba gabatar da addu'o'i wa kawunan mu da ƙasar mu, muna roƙon Allah ya amsa mana abubuwan da muke roƙa.
Amin.
Matsalolin da suke damu mu, Allah ya magance mana su.
Amin.
Allah ya kawo mana sauƙi daga gurinsa. Tun satin da ya gabata akwai matsala da take faruwa a majalisar dokoki ta wannan ƙasa tamu ta Najeriya, majalisar sanatoci kenan. Akwai wani Sanata Abdul Ahmad Ningi wanda majalisar ta dakatar da shi na wata 3, wanda 'yan Najeriya suna ta cece kuce akan matsalar Sanata Abdul Ahmad Ningi, Sanata Ningi. Wasu suna mai addu'a, suna yabansa, wasu kuma suna suka cewa abin da ya yi ba don Allah ya yi ba. Abin da ya faru, ya yi tuhuma ga majalisa na wasu kuɗi masu tarin yawa da ya ga an karkatar da su yankin kudu, wanda ba a fitar da irin wannan kuɗin ba arewa ba, duk da cewa a cikin kason da aka fitar akwai kason da aka ware masu sanatoci. An ce an yi kason kala gida biyu: akwai masu miliyan 500 500, akwai masu miliyan 250 50. Wannan yana daga cikin kasansu da aka ba ma kowa don ya yi shiru bajet ɗin da ai a tafi a haka. To Sanata Ningi yana cikin wanda suka tsaya, ya miƙe a majalisa ya ce bai yadda da wannan kuɗi da aka karkatar da su zuwa wani guri ba. Kuma ya yi maganganu masu zafi wanda ya tona wasu abubuwa da suke a ɓoye, sirri ne na su majalisar. Wannan ya sa majalisar ta dakatar da shi na tsawon wata 3, aka ba shi hutu. To abu na farko, a iya binciken da na yi, a Sanata Abdul Ningi tabbas abin da ya tsaya ya yi, wala ba ya yi ba ne wai don shi ba a ba shi kason kuɗi mai yawa ba, ya yi ne don kishin yankinsa. Dalilai na kamar haka. Abu na farko, dalili na farko, wato ainihin ya zama House of Representative ko Representative a Nigeria 2007 zuwa 2015, amma daga wannan lokaci ya zauna a ƙasa bai da mukami, abinda 'yan siyasa suke ce ma azumi, na tsawon shekara 8, sannan ya samu cin nasarar sanata a yanzu. Amma da zuwan shi a wannan lokacin, a wannan shekarar, duk da zaman da yi baya majalisa, baya da wani mukami a waɗannan shekarun 8, ba wani mukami da ya riƙe din Najeriya, amma da zuwan shi a wannan lokacin ya fara ci gaba da ƙalubalantar wasu abubuwa da ai ba daidai ba. Wannan ya nuna ba kujerarsa ba ce a gaban shi, dama mutum ne mai kishin al'umma tuntuni. Na biyu, yana daga cikin waɗanda suka yi tsaye wajen rashin goyon bayan tazarcen Obasanjo tun a baya. Wannan ma ɗaya ne daga cikin da suke nuna mutum ne mai kishi ya zuwa ga wato ainihin wannan yanki na arewa. Babban dalili mafi girma na uku, Sanato Abdul Ahmad Ningi ya samu lambar yabo ta National Merit Award, Merit Award ko Merit Award. To kasan ni ba bature ba ne. National Merit Merit Award.
Merit. Ayyadaka Allah bi nasri.
Wannan ya samu lambar yabo a wannan hukumar har guda biyu: akwai mukami na OON, akwai na CON, wanda kwanan nan Professor Isa Ali Pantami shi ma ya samu irin wannan mukamin na ainihin OON.
A wannan mukami ne da yake nuna sai ka kai wani matsayi a ƙasa ko a yankinka wajen kishin al'umma kake samun irin wannan shaidar da lambar yabo ɗin, wanda ba kowa ba ne cikin sanatoci yake da wannan mukamin a cikinsu. Wannan yasa ita kanta majalisar da ba duk yana da ire-iren waɗannan mukamin ba, abin da iko rashi rati, amma ba zai kori ba, sai dai a ce an dakatar da shi. Waɗannan dalilai ne da suke nuna cewa mutum ne tabbas da yana da kishin al'ummarsa. Wannan abin ba wai yayi ba ne don maslahar kuɗi misali, ko yayi ne don wata maslaha dai, al'umma da yake wakilta sun ya nuna cewa al'ummar suna da wakili, a daidai lokacin da muna da sanatocin ga sunan ai bila adadi, amma sun ja baki sun yi wa sun yi shiru. Ko da akwai wasu abubuwa da ya kamata yi magana bai yi magana ba a baya, yanzu dai ya yi magana, kuma akan wannan din ya cancanta a yaba mai. Kuma duk mai bibiyar sirri ya san cewa ya daɗe hatta a majalisa yana maganganu, hatta duk kasan da a fitar a bajet din sai da yana daga cikin waɗanda suka bi shi ɗana ɗana, ɗaya bayan ɗaya, wajen su ga cewa an ce za a yi kaza yankin kudu, za a yi kaza, za a yi kaza, ina na yankin arewa, za a yi kaza jihohin kudu, ina na jihohin arewa. Duk sai da ya bi wannan ɗaya bayan ɗaya. Kuma da ka kalli shekarunsa da irin kuɗin da yake da shi da kuma irin mukaman da ya riƙe, ka san cewa ɗan abin da za a bayar ba shi yasa yi wannan abin ba. Da haka ya cancanci jama'a a yi mai addu'a. Wannan abin in dai ya yi don al'ummar arewa ne, Allah Maɗaukakin sarki ya kare kujerarsa, Allah kuma ya ƙara masa matsayi. Kuma mai amfani da wannan damar mai kira ga sauran sanatocinmu. Wani masani abin da ya gaya min cewa inda yadda ya tashi ya ƙalubanci Senate President akan wannan budget da aina wannan kuɗin da wannan abubuwan da ake son karkatarwa, an samu mutum bakwai irinsa, to da shi ɗin ba za a dakatar da shi ba. Amma kowa ya yi shiru. An tabbatar da irin su Barau, wane ne, Barau Jibrin, da irin su Kawu Sumaila, su ne kawai suke ɗan goya masa baya. Su ma suna ɗan yi, suna ɗan tsoron kujerarsu da kuma matsayinsu, musamman tunda su suna da ƙila manufa ta shekaru masu zuwa. To inda an samu sanatoci sun fito sun mara mai baya, to lallai da ba lallai majalisa ta kai ga ɗaukar wannan matakin a kan shi ba. Da haka abin da yi muna jinjina masa, kuma muna mai addu'a Allah ya taimake shi akan daidai, Allah kuma ya ƙara fito mana da ire-iren su. Shi yasa al'umma su riƙa tambayar ina sanatocinsu na yankunansu, shin wai su riƙa dubawa suna magana a majalisa ko ba sa yi? Wanda duk baya magana, baya tsayawa yana kare haƙƙin al'ummar da a turo shi don su, wallahi kan zaɓe ya zo ku ƙara zaɓen shi. Wani in aka tura shi malam, inda ka san an shuka dusa a gona, za ka ji shi shiru kamar mashiriki ya ci shiru ya sha ruwa. An gane ai. Inda mu yankin mu a Kaduna, Kaduna Zone 1, muna da Sanata Ibrahim Khalid, amma ko sunan shi ba za ka riƙa ji a majalisa ba. Inda ka san aiko irin abin nan ɗin nan, shiru kake jin shi, baya cewa komai. To kowane yankuna duk kusan haka ake fama da matsalolin nan, ba sa fitowa su kare al'ummar su, kare yankin su, kuma wannan kuskure ne. To kuma sai an samu masu yi, sai mu zo mu soke su mu ce don aljihun suke yi, don kuɗi suke. Wannan kuskure ne. Da aka Sanata Abdul Ahmad Ningi, abin da i daidai ne, kuma muna tare da shi 100%, kuma muna mai addu'a ta nasara da fatan alkhairi. Allah ya taimake shi, kuma Allah ya tsare masa mutuncinsa da kujerarsa baki ɗaya. Wannan shine saƙonmu a wannan lokaci da kuma fatan alkhairi. Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu baki ɗaya. Ayar da makaranta a jiya za mu iya cewa kusan mun sallame ta, sai dai ɗan abin da ba za a rage ba za a rasa ba. A Muhammad Aminu Shinqiti, Allah ya ci kansa da rahama, yake cewa wato ainihin shi izgili ma wani sashi akan sashi na masu imani, ko yi ma wani izgili don kafi shi wani matsayi, to ice wannan ɗabi'a ce ta marasa imani. Tozarta wani da yin izgili ma wani alama ce ta rashin wa imani. Da Allah ya ce ya ayyuhal ladina la yaskar qaumin min qaumin asa an yakunu khairan minhum, mun ji fassarori da malamai suka yi. To daga ciki wato ainihin idan kana tilawar Alqur'ani za ka ga cewa duk masu yin izgili da alfahari da takama da nuna fifiko akan wani, za ka ga ba masu imani ba ne.
Allah subhanahu wa ta'ala ce zuyina lil ladina kafaru hayatud dunya
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة.
Wani gun ya ce innal ladina ajramu kanu min alladhina amanu yadhakuna.
والله يرزق من يشاء بغير حساب. الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
Wa yaskharuna minhum. Innal ladina ajramu kanu min alladhina amanu yadhakun.
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون.
Wa idza marru
وإذا مروا بهم يتغامزون.
Je ka.
وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون.
Je ka dai.
وما أرسلوا عليهم حافظين.
Fal yawma alladhina
فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون.
Allahu akbar.
هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
To haka Allah subhanahu wa ta'ala ya alakanta waɗannan ayoyi da ‘yan uwansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Zuyina lillazina kafaru hayatud dunya wa yaskharuna min alladhina amanu. Allah sai ce wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyama. Allah ya ƙawata rayuwar duniya ga kafirai. Kafiri bai da wani manufa a rayuwarsa face gina duniya tsantsa. Wa yaskharuna min alladhina amanu, su kafirai daga cikin siffarsu za ga suna izgili wa masu imani, suna musu ba'a, suna cutar da su, suna musu izgili, suna musu wasa. Allah sai ce wallazina taqaw, amma waɗanda suke da tsoron Allah, suke da imani, suke da taqwa, fawqahum, suna saman waɗannan kafiran, suna saman waɗannan masu yi musu izgili ɗin. Allah sai ce yawmal qiyama, a ranar alƙiyama. Da haka da yau a duniya za ka iya ganin kafuwa ne, kana mai kaza, kana mai kaza, amma Allah ya ce masu taƙawa su ne a sama a ranar alƙiyama. Allah ya ba da labarin irin yadda mujrimai a cikin ma musulman ɗan iska yadda suke wa masu addini izgili da ba'a da walaƙanci. Wa idza innal ladina ajramu kanu min alladhina amanu yadhakuna, in sun ga gemu su yi dariya, in ka ɗage wando su ma dariya, in ka riƙe Qur'ani suna mamaki, suna izgili. Sai Allah ya ce masu imani su kwantar da hankalinsu, a ranar alkiyama za ku rama. Allah ya ce fal yawmal ladina amanu minal kuffari yadhakuna.
إن الذين أجرموا
Innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhakuna wa idza marru bihim yataghamazuna. Can na tafi aljanna ne, sai ce fal yawmal ladina amanu, a yau masu imani minal kuffari, daga kafirai, yadhakuna, su ma za su rama dariyar da kafirai suka yi musu a duniya. Su masu kafirai sun yi musu dariya a gidan duniya wanda bai da tabbas, su kuma masu imani za su rama dariyar a gidan lahira. A daidai lokacin ba Allah ya ce alal ara'iki yanzuruna, sai kana kan gidanka a saman benanka, sai ka ga wani dan iska da sai ka fito da littafi za ka karatu ya riƙa ma dariya, ko yana ma dan kira, sai kai baka kira shi, sai ka rama dariyarka. Allah ya ce masu imani za su rama dariyar da mujrimai suke yi musu a duniya. To sai kana kan gidanka cikin bene da ni'ima, duk abin da Allah ya yi ma alkawari ka samu, sai Allah ya baka dama ka rama. Shi yasa duk mai mana izgili za mu rama, wallahi za mu rama. Ni ina cikin wanda ba zan yafe ba sai na rama. Wallahi ni sai na rama, wallahi. Wallahi malam, wallahi za mu rama insha Allah.
Kwanan nan na je wani aski, wani shago, na samu wani irin wahala azumin da ake gab da yamma bayan la'asar. Ina shigowa ya kama surutu, yana ta zage-zage. Shi ne bai ce da ni yake ba, don ba zai iya fitowa ƙarare ya zage ni ba. Shi bai ce da Allah yake ba. Wannan rana ta yi yawa, su azumin nan an hana su shan abubuwansu. Shi duk damuwar shi wallahi, shi ne za a yi komai ba komai, amma shi a ce ba zai ɗan sha wiwunsa ba, ba zai sha kaza ba. Ina so dai in tanka mai, yana mun izgili, yana wa Allah izgili, yana mana izgili. Shi wallahi azumin nan waye mutu waye tashi, ana kallon su yan iska, wane ne wane ne, saboda suna shaye shaye. Shi wallahi da shaye da wiwi yake fara shan ruwa, waye mutu waye tashi, yana taɓa ganganin sa. To ire-iren waɗannan abubuwan muna nan mun yi tami, sai mun je aljanna. Zan ce da Allah akwai wani da ya mun izgili a shagon mai aski, ga siffar shi ga kamannin shi, Allah ko sunan shi ban sani ba, Allah ka san shi, ka zaƙulo min shi. Sai in taba shi ce ka tuna abin da kai min ranar nan, sai in rama. Allah ya ba mu iko. Duk wanda ya ma izgili sai Allah ya tada kai ka rama. Allah ya sa muna ganewa. Ita alƙiyama ba a son kai wa mutum izgili a duniya in dai ba ka bari an je lahira ba, saboda shi al'amarin alƙiyama matsala ne da shi. Allah ya ce idza waqa'atil waqi'a.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة.
Me zai faru?
ليس لوقعتها كاذبة.
Yaya siffar ranar?
خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا.
Allah ya ce idza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba. Sai Allah ya ce khafidatun rafi'atun. Khafidatun rafi'a. Idan mai aukuwa ta auku, laysa liwaqa'atiha kadhiba, kuma ba wanda ya sai ai ƙaryata aukuwar alƙiyama. Sai Allah madaukakin sarki ce ita alƙiyama khafidatun, mai kaskantar da wasu ne, rafi'atun kuma ta daga wasu. Wanda duk ka sani mai matsayi ne a duniya sai ta jefar da shi kasan ƙasa. Wanda ka sani wulaƙantacce ne, kana ganin shi ba kowa ba, sai ta ɗaga shi. Sai ga babban mutum ya koma ƙarami, ƙaramin mutum ya koma babba. Khafidatun rafi'a kenan, alƙiyama kenan. Shi yasa kaga talakawa da ake renawa ko Annabi Muhammad da ya shiga gidan aljanna ya shiga gidan wuta, da ya dawo duniya, Annabi sai ya ce ya leƙa cikin wuta ya ga mafiya yawan waɗanda suke a cikin wuta mawadata ne sai mata. Mafiya yawa kuma a cikin gidan aljanna, Annabi sai ya ce talakawa ne, talakawa ne. Masu kuɗin da ke cikin gidan aljanna 'yan kaɗan ne.
Bidiyo ɗin ina so a ɗan rage.
Amma ita gidan aljanna mafi yawan waɗanda suke cikinta, Annabi Muhammad ya ce talakawa ne, talakawa ne. Ashe talaka kaga ba abin rainawa ba ne. Allah ya sa muna dacewa. Aran ma sai mu je. Allahu subhanahu wa ta'ala sai ya ce me?
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا.
Allahu
أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ci gaba da bamu tarbiyya da ladabi na zamantakewa tsakanin masu imani a tsakankaninsu. Allah subhanahu wa ta'ala sai ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku taron jama'a masu imani. Allah sai ce ijtanibu kathiran min zanni, ku nisanci da yawa yawan wato ainihin zato wanda kuke yi ma junanku. Allah ce ku nisance shi. Allah sai ce inna ba'dha dhanni ithmun, lallai.
Wani sashi na zato, in ji Allah maɗaukakin sarki, Allah ya ce sabon Allah ne. Sai Allah ya kuma cewa wala tajassasu. Doka ta gaba kuma, ku daina yin wa junanku bincike, bin diddigi, bin kwakwaf a tsakaninku. Allah ya ce ku daina yi. Wala yaghtab ba'dukum ba'dan. Sannan kada kuma sashinku ya riƙa yin gibar sashi, kada sashi ya riƙa wato ainihin aibata sashi. Ayuhibbu ahadukum, Allah ya ce yanzu ɗayanku yana so ay ya'kula lahama akhihi, ya riƙa cin naman ɗan uwansa, maitan, yana gawa, yana matacce. Ka zauna ka riƙa cin naman ɗan uwanka musulmi, a dafa naman ɗan uwanka ɗan adam irinka, ka riƙa cin hannu, kana cin kafa, kana cin kayan ciki kuma na ɗan adam irinka. Allah ya ce kuma ba za ka ci naman ba ne a dafaffe, za ka ci shi ne wato ainihin a matsayin maitan, mushe. Kaga abubuwan sun haɗu, za ka ji babu daɗi ko? Gashi naman mutum ne, gashi mutum ɗin matacce, mushe, akwai daɗi? Shin ko naman dabba da Allah ya halatta a ci, ai ba a cin mushi. Kaga babu daɗi ko? Fakarihtumuhu, haka kowa sai ya kyamaci abin. Kaga ka kyamaci abin ko? Sai Allah ya ce to wattaqullaha, tunda ba za ku iya cin naman yan uwanku ba suna mushe, kun kyamaci haka, to ku ji tsoron Allah. Inna Allaha tawwabur rahim, lalle Allah madaukakin sarki tawwabun ne, mai karɓan tuba ne, rahimun, ko mai jin kai ne wato ainihin gabayinsa. Ya ayyuhal ladina amanu billahi wa amilu bima shara'a. Ya ku masu imani waɗanda suka yi imani da Allah da kuma abin da Allah ya shar'anta. Dama duk lokacin da ka ji ya ayyuhal ladina amanu, tana kiran masu imani ne, ko dai ta nuna musu wani abu da za su yi a kai na da'a wa Allah da manzonsa, ko kuma a hana su wani abu wanda Allah da manzonsa suka hana. Duk ka ji ya ayyuhal ladina amanu, abin da take nufi kenan. Kuma masu imani da Allah, masu aiki na ƙwarai, aiki da shari'ar musulunci, su ake kira. Allah sai ce to ibta'idu an kathirin min at-tahammul, ku nisanci da yawa da yawa yawan wato ainihin zato wanda yake na tuhuma wanda kuke yi ma 'yan uwanku, wanda ba bai da tabbas, babu wani dalili ƙara'in da ya tabbatar da shi. Inna ba'da dhanni ithmun, domin lalle sashi na zato zunubi ne. An gane ko? Sai Allah ya ce wala tajassasu, ay wala tattabi'u awratil mu'minina, kada ku riƙa bibiyar al'aurar masu imani. At-tajassus shine ka riƙa bin mutum har sai ka gano wai me yake aikatawa ne, sai ka gano wata gazawa tashi. Wala tattabi'u awratil muslimina ko mu'minina. Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan, ay wala yadhkur ahadukum akahu bima yakrahu, kada dan uwanku ya riƙa ambatan dan uwansa da abin da baya so, shine giba. Ka riƙa faɗan wani abu wa dan uwanka musulmi abin da baya so, Allah ce kar ka yi haka. Wala yaghtab ba'dukum ba'dan. Allah sai kawo ayuhibbu ay ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu wattaqullaha bimtisali awamirihi wa ijtinabi nawahihi, inna Allaha tawwabun ala man taba min ibadihi. Allah mai karɓan tuba ne ga wanda ya tuba daga cikin bayinsa, rahimun bihim, kuma Allah mai gafartawa ne zuwa wato ainihin gare su. Wannan ayar ita ma tana karantar da mu wasu abubuwa da sun kai guda uku wanda sun shafi zamantakewa tsakanin musulmi da musulmi ko tsakanin mai imani da imani, wanda kuma waɗannan ayoyin duka wallahi ni in muna karatun nan wasu gaɓoɓin sai in ji kamar ma da ni ake, saboda matsaloli ne da muna cikin su ƙwarai da gaske, suna da alaƙa da mu'amala ta yau da kullum. Shekul Islam Ibn Kasir, Allah ya masa rahama, ya ce yaqulu ta'ala nahiyan ibadihi almu'minina. Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance yana mai hani ga bayinsa masu imani an kathirin min zanni, A cikin da yawa daga cikin zato. Yace abin da ake nufi da zato shine tuhuma ga 'yan uwa ko iyali waɗanda ake tare da su, li'anna ba'd zalika yakunu isman mahaba, domin shi wannan zaton yakan kasance wato ainihin saɓon Allah tsantsa. Saboda haka falyajtanib kathiran minhu, da haka bayan Allah ku nisanci da yawa daga cikin zato. Ibn Jarir Tabari da ya tashi fassara wannan ayar, ya yi wa da yawa daga cikin malaman tafsiri gyara ko ƙarin bayani. Ya ce Allah cewa yi inna ba'da dhanni ithmun, lallai wani sashin zato sabo ne na Allah. Sai ce wannan yana nuna maka kenan akwai wani ɓangare na zato da bawa ba da shi ba zunubi ba ne. Abinda Ibn Kasir yake gaya mana anan shine mafi yawan zato zunubi ne, da haka mu nisanci zaton baki ɗaya. Ibn Jarir Tabari sai ce zaton da Allah yake cewa mu nisance shi shine zato na sharri, amma zato na alkhairi Allah bai hana ba. An gane ko? Amma zato na sharri makawunanmu wannan tsantsan shi Allah ya hana, amma zato na alkhairi Allah ma ya yi umarni in ka ji wata magana kai wa mutum zato amma na alkhairi. Ya faru.
لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين.
Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara abin da ya faru ya faru game da Nana Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga bara mun karanta kissar da mata completely, hadisi ne ya kai shafi 2 na Alkur'ani mai girma. Sai da muka fitar da shi muka yi kofi sai muka raba musu muka karanta kissar. Wato Aisha tana da shigewarta da kuma masu kula da ita da masu ɗauko ta ko da aka fita. Aisha kuma ba ta da jiki. Shi direban da ke tuka keken da Nana Aisha ke ciki, irin keken nan mai rumfa, direban kuma na gaba da dokin da ke jaye da ita. Ya yi tunanin Nana Aisha ta shiga, ya kaɗa linzami suka yi gaba. Dama annabi ya bada umarni a kama hanya, ashe an tafi an barwa Nana Aisha radiyallahu anha. To akwai wasu sahabbai da ake bari a filin yaƙi, a filin daga akan bar wasu sojoji, su ba sa ƙarasowa inda jama'a suke, an gane ko, saboda tsaro. Kamar idan za ku kwana a nan Kado, to kafin a zo Kado, an gane ko, irin kamar Jabi, sai a bar wata 'yar ƙaramar runduna, 'yar ƙaramar tawaga. Idan wani zai taho daga can, sai a turo mutum ɗaya ko biyu ya rugo cewa akwai matsala, a yi sauri a tashi, an gane ko, saboda hikima irin ta yaƙi. Sannan kuma wasu kan yi gaba su ma a ajiye su a can, in akwai wata matsala su dawo su gaya ma wannan tawagar. Shi yasa idan an sauka ita wannan babbar tawaga sai su kwanta su saki jiki, hankalin su kwance, saboda gaba da baya, kudu da arewa suna da tsaro. To sai a tafi a bar Aisha. Wannan tawaga da a bari a baya can don su taho, don su suna bin su a baya, suna zuwa sai suka ga duhun mutum guda yana zuwa, sai ga ai matar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Sai ya dukar da raƙuminsa, ko kallanta bai ba, bai haɗa ido da ita ba, ta hau ya kamo hanya. Yanzu jama'a, idan ɗauko ta a raƙumi ya taho da ita laifi ne, barinta a gurin kuma shine to akwai ittikhadu a kafin darare ne ko a gurin malaman usul. Ba muharraman shi bane, ya ɗauko ta ya saba wa Allah a bayan shi, sannan kuma a batta ita kadai an batta cikin halaka, wanne za a yi?
A ɗauko ta a taho da ita. To abin da ya faru doguwar kissa ce. Yana shigowa cikin jama'a aka gan shi goye da matar manzon Allah a bayan dokinsa ko raƙuminsa. Shi ne Allah ce walaula in sami'tumuhu zanna almu'minuna wal mu'minati khaira
أنفسهم خيرا.
Bi an khairan bi anfusihim khaira. Wasu na gani suka ce a matar annabi ya ɗauko, shikenan sai suka yi mummunan zato. Allah ya ce ina ma da lokacin da suka fara ganin su, suka fara jin abin da suka ji, sai su yi zaton alkhairi. Duk da an yi zaton alkhairi, haka za ta faru? Sai a ce a to kila mantawa aka yi da ita, kila wani uzuri ne, ko ba ta da lafiya, a yi zato na alkhairi sai ba a yi ba, sai a ce shikenan. Munafukai suka ce ina wallahi ai zina suka yi. Shikenan magana tun tana yawo a ɗaiɗaikun mutane har ta fara yawa a gari, kai har magana sai da ta kai kunnen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai, an cutar da manzon Allah ma. Sai da ta kai kunnen manzon Allah. Magana ta ta yawo, ta ta yawo, ta je an kunnen sayyidina Abubakar. Annabi har magana ta so ta kama shi, hankalin shi ya dan tashi, sai ya kira Aisha ya ce ina so ki gaya mu waɗannan maganganu da ake yaɗawa, me gaskiyar al'amari a ciki? Kaga shi ma zargin, kun ga illa jita-jita ko ya fara alamun gwa kama zuciyarsa. Aisha radiyallahu anha ta ce ni ban da buƙatar magana da kowa akan wannan matsalar. Yanzu idan na ce maka ma ban yi zina ba, maganganun da ake yaɗawa sun yi tasiri a zuciyarka, ba za ka yadda ba. In ce maka na yi shi ne za ka gamsu. Ka san a ilimin sanin ɗan adam akwai lokacin da mutum ya zo ya riƙa magana, za ka fahimci kawai yana da 70 ko 80 cikin 100 a yanayin maganarsa. Aisha ta ce don haka ni ban da abin da zan ce maka ya Rasulallah. Annabi ya umurci Aisha ta koma gida ta zauna har a ga abin da Allah zai yi. Aisha ta koma gidansu. Mahaifinta sai da na Abubakar haka ya kira ta ya zauna da ita. Bata ce mai komai ba, bata ce da mahaifiyarta komai ba. Ita dai abin da ta yi imani da shi, ta yi imani da Allah, ita bata yi zina ba, kuma ta san cewa Allah nan ba zai batta ba. Wallahi malam, aka yi ta zargi matar annabi ta yi zina, an yi kaza, an yi kaza. Munafukai a garin Madina suka yi ta yawo da magana, a yi ta yawo da magana, sai da ta yi kusan wata ɗaya a gidansu. Rannan sai ga mala'ika Jibrilu. Allahu akbar. An gama kururutawa, an gama duk abin da aka yi, sai ga Allah ya turo mala'ika Jibril. Dan karanta mana ayoyi ko ba mu fassara su.
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم.
Allahu akbar.
لا تحسبوه شرا لكم.
Sharran lakum.
لا تحسبوه شرا لكم.
Bal huwa.
بل هو خير لكم. لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم.
Allahu akbar.
والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا.
Allahu akbar.
وقالوا هذا إفك مبين. ولولا جاءوا عليه بأربعة شهداء.
Wannan wawan din da ita kuwa laula ja'u kawai. Akwai ta?
ولولا جاءوا عليه بأربعة شهداء.
فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون.
To hasbu, ya isa arama har zuwa ƙarshe. Allah maɗaukakin sarki haka ya saukar da ayoyi kusan 11 ko 13, duka suna wanke na Aisha radiyallahu anha. Mala'ika Jibrilu ya gama karantawa wa manzon Allah tsaf, annabi ya gama rerawa, annabi sai ya tara ɗan aike zuwa gidansu Aisha. Ɗan saƙo ya shigo yana abishir, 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 yana bushara. Ya samu sai da na abokar cewa Allah ya saukar da ayoyi ya wanke na Aisha. Abubakar ya shiga gida a kuce da shi da ɗan aiki. Ina Aisha? Tashi, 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 ɗan aiken manzon Allah da Aisha ta zama ta ki tashi. Sako ne daga Allah, an wanke ki daga laifin da kike da shi, je ki yi godiya wa manzon Allah. Tace ba za ta gode ma kowa ba sai Allah. Ta gane karatu malam. Ta ce ba za ta yi godiya wa kowa ba, ba za ta yi ma kowa godiya ba sai Allah, don ba wanda ya cire ta cikin wannan matsalar sai Allah. Ba za ki kyauta ga mai miki bushara ba, ki gode, ki yi kaza, ki je ki yi ba manzo Allah. Ta ce a'a, Allah kaɗai za ta gode ma, don Allah kaɗai ya ba ta mafita. Don sai da ta kai duk wanda yake masoyinta ne ya fara yadda da abin da ake zargi, amma Allah maɗaukakin sarki ya wanke ta da ayoyi kusan 10. Allah ya wanke ta. Kun ga illar mummunan zato da tasirin da yake a rayuwa. Ku duba ku gani, ayoyin suna nan a Ƙur'ani, amma waɗannan matsiyatan 'yan Shi'a har yau zarginta suke da wannan maganar zina har yau. Kun ga matsalar mummunan zato ko? Har yau. Shi yasa in ka ji wani abu da game da wane, yi sauri kai zato na alkhairi, kar ka yi na sharri. Da haka Ibn Jarir Tabari ya ce to zaton sharri aka hana tsantsa, amma zaton alkhairi shi ba laifi ba ne. Ijtanibu kathiran min az-zanni inna ba'd az-zanni ismun. Ana nufin zaton da yake tsantsa na sharri ne, to mafi yawansa kage ne da sharri. Allah ya hana musulmi kar a ji a bakinka. Mutane ba su san da yawa me yasa, mai hikimar Allah na tsaurarawa da i game da dokar zina ba. Tsaurarawar da Allah yi, in ka ga mutum na zina, kai da ka gani sai ka je ka kira na farko, kai yanda shaida ka bata aiki, sai ka nemo mutum uku, duk da kai sun zama huɗu. Kuma ganin da kamai shi da ita sai ya zama kamar turmi da taɓarya, su ma su uku haka suka gani. Idan da za ka kira na ɗaya, kuma ba a halatta ka kira su a lokaci guda ba, sai dai ka kira ɗaya, in ya zo ya gani ya tsaya, ka je ka nemo na biyu, in ya gani ya tsaya, ka nemo na uku. In an zo kotu a statement, kowa ya ba da statement lokacin zuwan shi daban da na wannan. Sannan sai ya zamana kowa abin da ka gani shi ya gani exactly, babu saɓani. Inda za a zo kan na ukun, na hudun ku kenan har kai, sai ya ce to shi dai ko da ya zo ya isko shi yana sa wando, ita kuma tana zaune a gefen katifa. To yanzu saboda kore zato mummuna, a nan ma sai an kyautata mai zato, duk da an gashi da 'yar mutane. Yanzu abin da ya faru shi da kuma ya kazafi da na ɗayan da na biyu da na ukun duka sai an yi musu bulala. Shi na hudun da bai ba da shaidar ga abin da ya gani, shi da kawai ya kuɓuta. Ku yanzu abin da ku gani sai an karyata shi, an muku bulala 80, sai an bulale ku. Ka gaba ka gani fa, kuma ka san an maka wannan bulalar, ko a lahira ba za a biya ka ba, ko a lahira ta bugu ka bugu, ko a lahira hukuncin ka kenan, ba za a tada hukuncin ba. Ba zai yi sai ka je a lahira wai a ce a tunda ka gani akwai wani abu da za a yi, ka sha dukan banza. Abin da ake so gobe in ka ga wani ya kulle da wata a ɗaki, kawai kai wucewarka, ka kaddara ta zo koyan karatu ne, babu ruwanka, ba abin da ya shafe ka.
Shikenan ka tsira. Ta yi kila ana ramma ne ko ta zo a mata ruqiya ne, shikenan kai wucewarka, hankalinka kwance. Ana ramma ya suna ruqiya ko? Babu ruwanka. Abin da ake so kenan. Zato na sharri ba a buƙatar shi a musulunci. Jama'a, na fatar mun fahimta. Zaton alkhairi kawai ake so a ji ya fito a bakinka. Allah ce inna ba'da dhanni ism. Sashi na zato da kuke gani, Allah madaukakin sarki ya ce zunubi ne. Imam Ibn Kasir, Allah ya ƙara masa yadda, ya kawo hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa iyyakum wa zanna. Hadisi ne mashahuri. Annabi ya ce ka shedinku da zato. Sai Annabi ya ce fa inna zanna akadabul hadis. Annabi ya ce domin shi zato shi ne mafi ƙaryan labari. Haka ne ko ba haka ba ne? Annabi ya ce ka shedinku da zato, ina ja muku kunne da zato. Fa inna zanna akadabul hadis, domin zato shine mafi ƙaryan labari. An ce kaza kaza, to wallahi haka dai ake zato, duk sai ya zama abin kawai haka ne. Annabi ya ce ka shaidin musulmi da zato. Imam Malik ya fitar da hadisi mai kama da wannan. Annabi ya ce wala tajassasu, wala tahassasu, wala tanafasu, wala tahasadu, wala tabaghadu, wala tadabaru, wa kunu ibadallahi ikhwana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tajassasu, kada ku yi wa junanku bincike na kud da kud, na keke da keke. Wala tahasadu, kada ku yi riƙa yi wa junanku hasada. Wala tanafasu, kada ku riƙa wato ainihin tuhumar junanku da fasikanci, kuna fasikantar da ƴan uwanku. Wala tahasadu, kada ku riƙa yi ma ƴan uwanku hasada. Wala tabaghadu, kada ku riƙa fishi da ƴan uwanku. Wala tadabaru, kada ku riƙa juya ma ƴan uwanku baya. Wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zama ƴan uwan, ku zama bayin Allah, ƴan uwan juna. Ka ga irin kiran da musulunci yake mana a tunkule, a daina yi ma juna mummunan zato, a riƙa kyautata ma zato juna zato. Yana daga cikin duk abin da ya lalata alaƙar mutane a yau, rashin yi ma juna uzuri, rashin yi ma juna uzuri. In bai ga mutum ba kaza, yi mai uzuri. Wani abu ya faru kaza, yi mai uzuri. Wani abu kaza, yi mai uzuri. Kakka ce dama kaza. Al'amura lalacewa suke. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu jtanibu kaseeran min az-zanni inna ba'd adh-dhanni ism. Zato, ba a gina magana akan zato. Ba a gina magana akan zato. Sai Allah Maɗaukakin sarki bayan yi maganar zato, sai kuma ya ce wala tajassasu. To akwai wata kalma guda can da ta zo a hadisi, wala tahassasu. Akwai at-tajassus, akwai at-tahassus. At-tajassus shine Allah ya hana bincike. At-tahassus shine leƙen asiri wanda da 'yan jarida suke yi. At-tajassus shine bibiyar al'aurar musulmi, sai ka gano wani aibu nashi. Kaga irin wannan bibiyar da kake wa mutum, duk wanda ai mai ita ba zai sha ba wallahi. Yadda Allah ya suturta naka laifukan, in ka gano wani ka kau da kai. In dai wai sai an bincike za a yi na kwad da kwad, to akwai wanda zai tsira? Sai da kila Allah ramma, amma haka kamar ni dai ba tsira zan ba. In a ce za a yi wannan binciken na kud da kud, wallahi sai an kama mutum da laifi dubu dubu, matsaloli masu tarin yawa.
Tunda wani riga ce ta malinta mutum ya sa kawai sai a gani shi kamar mala'ika mala'ika, shi ya san tsakanin shi da Allah. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne, haka ne. Wannan binciken Allah ya hana, Allah ya hana. Sannan in Allah ya tsinkayo maka kaga mutum cikin wani abu na laifi dumu-dumu, ka zama mai rufe al'aurar musulmi. Annabi ce man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyama. Ka zama kai da ka gani iyakarka da abun nan gurin, wanda duk istirta musulmi sai Allah ya suturta shi ranar alƙiyama. Sai an zo ranar alƙiyama, kayi kaza kayi kaza, sai kaga Allah ya yi kwabarin, ya rufe, ya ɓoye. Ka ce Allah na yi kaza, ban ga ka faɗa ba, ban ga an bayyana a littafi na ba. Sai Allah ya ce ka kama wani bawa na ala duniya yana aikata wani abu, ka rufa mai asiri, duk duniya ba wanda ya ji, kai ma yau na rufa ma asiri. Tafiyarka, tafiyarka. In ka hango wani abu, ka riƙa ƙoƙarin ida ɗaya da shi iya nan. In ka je ka ba da labari, ai ka kama wani da mace, ko ka kama wani yana ɗaukar kaza na wani, waɗanda ka ba su labari, ka ƙara nuna yadda musulmai suka lalace da yadda al'umma ta yi wa, ka ƙara zubar da darajar ƙimar al'ummar Annabi Muhammad. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Ga 'yan uwanan da muke karatu da su, na taɓa ba su wani labari. Mu mukan je wa'azi mu dawo cikin dare, muna gane gane, sai kaga dawo ƙarfe 1 ko ƙarfe 2, duk muna kaiwa. Wala malam, mun dawo irin lokaci haka zan gangara, sai kawai muka yi kacibis da wani bawan Allah a cikin wani mummunan yanayi. Na rantse muku da girman Allah, ban san ran da za mu zo sallah baya sahu na ɗaya ko na biyu ba. Wallahi ban san ranar ba wallahi, sai dai in baya nan. Amma in baya sahu na ɗaya, wallahi yana na biyu. Na kai shi a wani mummunan yanayi, ya gane ni, na gane shi. Wallahi malam, har rashin lafiya sai da yi, ya shiga damuwa, ya shiga tashin hankali. Kwana 2 sai ya riƙa zama can baya, ya riƙa ɓoyewa. Sai na kira shi ran, hankalin shi ya tashi haka, na yadda na riƙe aran ma na riƙe hannun shi haka. Na ce ka kwantar da hankalinka, ka ga al'amarin nan yadda ya gana ganka ɗin nan. Na ce duk duniya bayan Allah da ya gan mu ni da kai na gan, na ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ban ba wa kowa labari, ka kwantar da hankalinka. Na ce kuma jarabawa ce, kuma wannan bai hana alkhairin da kake yi, ana ganin ka a sallah, ana ganin kaza, ana ganin kaza, kar ka ji komai, ka ci gaba da komai. Na ce mai Allah da kansa yana son bayin Allah waɗanda in sun tashi saba mai sai sun ɗan ɓoye, sama da waɗanda suke bayyanarwa. Da mai bayyanar da saɓon Allah da mai ɓoyewa suna da bambanci a gurin Allah, suna da bambanci. Don mai ɓoyewa ya girmama, ya mutunta Allah, yana jin kunyar bayin Allah. Jin kunyar bayin Allah alamar jin kunyar Allah ne. Sannan kuma akwai yiwuwar ya fi kusa da tuba saboda wanda shi idan shi ya bushe, duk gari duk duniya bai jin kunyar kowa. Na ce ka kwantar da hankalinka. Ina mai rantse muku da Allah, sai da ya zo ya rijista cikin ɗalibai a fara hadda Qur'ani da shi, bai bar majalisin ba sai da ya haddace ilifi 10 na Alƙur'ani, ilifi 10 na Alƙur'ani. To da zuwa ne na kama sifika na inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu, mutane duk sun zama yan iska, an lalace, ƙarfe 12 dare kaza kaza, zai fahimce ni? Zai fahimce ni? Haka rayuwa take. Karka ga wani cikin matsala ka zo ka ce sai ka tona mai asiri. Kai in Allah ya tona naka, wallahi in da Allah zai buɗe kowa, a buɗe, ya buɗe sirrin mu duka, ba lalle mu ƙara ganin juna da mutunci ba. Da gaske ma nake wannan magana fa. Yanzu lokacin wayoyin nan alaramma, mutum ne ba za a yi sallah da shi, a yi komai da shi, a yi tafsiri da shi, amma zai koma ya ɗau waya ya kunna data, ya kama kalle-kallen abubuwa da ba su da kyau. Inda za a tona kai abubuwan da kake tsaya haka kunna waya ka kalla, in za a tona akwai wanda zai ƙara ganin ka da kima da daraja?
Babu. Wala tajassasu. Shi yasa kuke ganin matan da suke ɗaukar wayoyin mazajen su ce sai sun yi bincike, ƙarshe me yake faruwa? Auren mutuwa yake yi. Tun da mijinki ba Annabi Yusuf ba ne, ai dole ne mijinki ya alaka da mata. Da wani dalili ya ki ɗan wayarki ki ce sai kin yi attajassus? Ko shekarar da ina sauraron Shan Yusuf Sambo yana ba da labarin wani, shi kuma mijin ne ma ya canza wa matar waya, sai ya karɓi tsohuwar, sai ya sa layi, sai ya ga duk chatin da take a WhatsApp, sai ya ga ciki akwai abokinsa suna har maganganu na batsa, kuma jami'in tsaro ne shi ɗin, shi mijin. Kawai sai ya kasa bacci, sai ya taso ta, ya sa mata bindiga, ya ce sai ta gaya mai wace irin alaƙa suke da wani. Ya sa mata bindiga ta faɗa mai so nawa ya kaza da ke, ta faɗa. Kaga bincike ya ja mai ko? To sai gashi ya taho fatawa. Na farko dai yanzu ga abin da ya faru, kuma mutumin nan amininsa ne, kuma shi yanzu yana karanta rahoton ba zai ma iya rabuwa da yana santa, don da wanda zai iya rabuwa da ita ne ai ko gaban malam ba za a ba, ko za a je? Kaga ba za a ba. Tun nan zai sallame ta ta tafi gidansu. In iri na ne ma bindiga kawai hin harbe ta duk a wuce gurin, in ce an samu mistake ne kawai, tunda Najeriya ce a yi rubuce rubuce. Wata ran wani sahabi ya ce wallahi in ya kama matar shi da wani sai ya kashe shi. Sahabai suka ce kisa? Annabi ce kuna mamakin kishin wane ne? Annabi ya ce wallahi na fi shi kishi. Wallahi annabi ya ce na fi shi kishi. A to in dai ba rashin kishi ba, mace ta amsa dumu dumu, in dai ba tsoron bindiga ba, ta amsa dumu dumu, to kuma ina wani ragowar zamani da ita? Ai babu. Amma haka shi har ya je ne yana gaya za a yi. Amma me ya kai matsalar? At-tajassus, bincike. Wallahi ko yaron gida ne da mai shago, kar a tsananta. In ka ce za ka tsananta sai ka bi diddiki, ka gano me yake shiga me yake fita, wai wai me suke yi, za ka yi ta rabuwa da yara, ba za ka iya zama da yaro a shago ba. Shi bincike bai da kyau, ba wanda fa za a yi mai irin wannan binciken ya tsira. Ka dan riƙa yi kana kawar da kai wani abu. Ko tsakanin mai gida da yaro a shago, a ce irin wannan binciken za a yi, sai ka yi yara 10 baka samu, kuma ka ce kowa bai da amana, kuma kai ne kake da matsala. Wani abin sai ka gani kai kamar ba ka gani ba, kai kawar da kai, ka yi haƙuri. Wani abu a ɗan tsawata, wani abin a kawar da kai. Amma suka ce sai ka gano yaro wai katin nawa yake sawa a yini, wai riga nawa yake ɗinkawa a sallah, wayar da yake riƙewa ta nawa ce, nawa ake, to za ka yi ta yara kana rabuwa da su. Ko mata za ka yi ma irin wannan binciken, za ka yi ta aure kana saki. Wala ta jassasu. To shi wancan attahassus shi kanshi shi ma haramun ne, amma Allah ya an halatta shi ga ma'aikata. Shi kuma majority in kaga attahassus ana yin shi ne don gano mara gaskiya, leƙen asiri, don gano mai laifi. Jama'a na fata mun gane. Shi da wannan shi ma ba aiki na ba ne ko aikin gama gari, a wasu ne ake yi don su gano haƙiƙanin mai gaskiya ko mara gaskiya. To su wannan babu laifi, sai su yi iya aikin su, sai su kawo rahoto. To Allah ya ce wala tajassasu, sai ce wala yaghtab ba'dukum ba'da, shine giba. Jama'a, menene giba? Eh, gulma. Menene giba jama'a? Ka riƙa ambaton mutum da wata magana da baya so. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, idan kuma abin da mu faɗa a kan shi ba haka yake, haka yake fa. Wani mutum ne kila yana aikata wani aiki na sabo, sai a riƙa tuhuma shi da wannan abu, ana giba shi, ana faɗi, ana aibatawa cikin jama'a. Suka ce idan abin da mu faɗa ɗin da gaske haka ne ba, annabi ce ita ce gibar, an hana. Mutum ne mazinaci, kowa ya san yana zina, ku riƙa gibar shi dan zina, haramun ne. Ɓarawo ne, kowa ya sani, ku riƙa firar shi, haramun ne. Ba a yi, ba a yi. Annabi ya ce idan kuma ba halin shi ba ne ma kuke yi, annabi ya ce to wannan kuma kasafi ne, laifinsa daban.
Jama'a, ana fahimta kuwa? Kaga waɗannan duk wasu abubuwa ne suke lalata mu'amalar zamantakewa: gibar juna, rashin mutunta juna, tuhumar ɗan uwa da wasu abubuwa marasa kyawu. Allah ya ce dukkan wani wala yaghtab ba'dukum ba'da, giba kenan. Allah sai ya ce ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahama akhihi maitan. Misalin giba annabi zai fassara maka, Allah zai fassara. Allah ce yanzu ɗayan ku yana so a ce gashi ya zauna yana cin naman ɗansa ko matarsa ko wansa ko ƙaninsa maitan, matacce? Akwai wanda zai so haka? In ba yanzu da zamani ya lalace ba, mutum dan neman duniya ko wani mulki yana iya zuwa ya sayo part na naman ɗan adam a mai farfesu ya zauna yana ci. Ana samu, ana samu saboda neman duniya ana samu. Kaga wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Fakari hitumu. Wani sahabi ya zo ya kawo gulmar wani, ya kawo gibar wani. Annabi ya ce ku bashi tsinke ya ɗan yi sakace ya kwakule. Ba sai an ci nama ake sakace ba? Wannan abin tufi iya ko stupid tufik ne ko abin cire nama ɗin nan, ku ne ke cin nama. Annabi ce ku ba shi tsinke ya cire naman da ke jikinsa, da ke haƙorinsa.
Na'am.
Annabi yana so ya karanta da kai a aikace. Haka ya kwakula, ya kwakula, sai ga naman yana fitowa, kuma shi bai ci nama ba. Annabi ce abin da ka baro yanzu shine in kai gibar dan uwanka, ko ka ga naman ko ba ga naman ba, billahi ladi ka ci naman sa danye, ko ka gani ko baka gani ba, annabi ya ce akwai kaci kaci. Ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu. In dai ka yi giba dan uwanka, ka tauna naman sa danye, ka ci, ka ci naman dan uwanka. Allah ya ce wattaqullah. Bayan Allah, in an yi wa'azi, an yi karatu, ka ji laifinka, Allah ya ce mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Ba ai ta karatu kana jin daɗi ba. Ka ji tsoron Allah, ka bari, ka bari, ka gyara, ka gyara. Kawai babu kyau, babu kyau. Ba ka so a yi maka, kar kai ma wani. Na sha gaya muku, in mutum ina so yi nasara a rayuwa, da mai kawo ma gibar wani, da gulmar wani, da kage da sharri akan wani, duk sai ka fita batunsu, sai ka jama rayuwar ka layi. Sai dai a ce kana da ka'ida ko kana da matsala, da mutum ya kama magana wani, ka ce ba da su, ka dakatar da shi. An yi kaza, an yi kaza, ka ce ban sani ba, je ka gaba. Amma matuƙar za ka ba da ƙofar a riƙa kawo ma gulmammakin wasu, zargi da kaza akan wani, to za ka lalata rayuwarka, ba za ka taɓa yin abin ƙwarai ba. Dama wa ya ce maka kai ba a zauna a zage ka? Wa ya ce maka ba za a yi gulmarka ba? Wa ya ce ma ba za a yi hasada ka ba? Amma tun da wanda i baka san da shi ba, a yi ya ta yi mana, ya ta yi mana. Amma ya za a yi can wani na hasada ka, wani ya ɗauko ya baka labari? Kai, ai na gaya ba, kwanan nan mun yi wani zama, sai da aka yi har karfan 1 dare ana ta tattaunawa game da issue na karatu da tafsiri da waye. Akwai wani tun bara, tun azumin bara, ya faɗi maganganu, an yi kaza, an yi kaza, an zo ana karanta rahotanni, wane ya yi kaza, amma wane ne ya sa ya yi kaza, wane ya yi kaza saboda maganganun da wane wane ya faɗa. Wani wai za a faɗi wannan wanan saboda na ce a ni kowaye ya faɗi ko me ya faɗa, abin da ya faɗa shi ya haifar da kaza da kaza, to na yafe shi, kuma ban san shi ba, kuma bana buƙatar na san shi, kuma a gaya mai na yafe mai. Magana ta ƙare ko bata ƙare ba? In na san shi, me zai ƙara mun? Magana ce tun bara fa, ba bana ba. Na ce ni ba na son na san shi, kar a faɗe shi, kuma ban da buƙatar zama da shi. Ni na yafe mai, a kuma gaya mai na yafe mai. Yanzu inda ake a ɗora daga nan a ci gaba. An wuce gurin ko ba a wuce ba? Matsala ta ƙare ko ba ta ƙare ba? Ta ƙare. Shikenan, sai ka zauna lafiya. Amma mutane sun ba da kafa Sai saɓani ake, sai ka zo ka ga yanzu a family malam, tsakanin wa da ƙani, uwa ɗaya uba ɗaya, alaƙa ta lalace, ta gurɓace. Sai ka samu 'ya'yan ƙani ba kyakkyawar alaƙa tsakaninsu da wan mahaifinsu. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne mana. Kuma duk waɗannan maganganu ne da matsaloli a tsakani. Wani abin zargi ne, wani abin zato ne. Ai wancan sai ta ce kaza, ai wani ne ya ce kaza. Sai an zo an bi an bi, sai kaga abin ma ba haka yake ba. Yanzu wata magana ce a ce na faɗa, shekara 6 da yin maganar, sai a ce ai bara na faɗe ta a wurin tafsiri. Shekara 6, rashin bincike. Shekara 6 da yin maganar, kuma ba inda na yi ta daban, inda a ce an yi ta daban. Rashin wa bincike. Shi yasa wannan ayoyin suna karantar da mu ladabi ne, wannan surar gabaki ɗayanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Da haka zato na sharri tsantsa shine aka hana. Shi yasa wani malamin mu kullum yana karantar da mu, idan kana son matsala ta riƙa warwarewa tsakaninka da mutane, duk wanda ka ji baka san shi ko kake da matsala da shi, ka riƙa komawa gefe tsakaninka kai da Allah, ka riƙa mai addu'a. An gane abin da ake nufi kuwa? Ka riƙa mai addu'a. Kana da matsala da wani dan uwanka ne, koma gefe kai da Allah, ka riƙa sa shi a cikin addu'a, ka riƙa roƙa mai alkhairi, ka riƙa roƙa mai rahamar Allah, ka riƙa roƙa mai gafara. Yana daga cikin abin da ke cire gaba yanzu, ka riƙa roƙa ma wani ɗan uwanka da kake da matsala da shi alkhairi, addu'a a gefe, bai san kana yi ba. Abu na biyu kuma sai kyautatawa. Ka zama mai kyautata ma al'umma, kyautatawa ta kowane ɓangare, magana mai kyau, wani abu na alkhairi in ya samu ka yaɗa shi cikin al'umma, da wanda yake son ka da wanda baya son ka. Abu na uku, ka zama mai haƙuri a kan cutarwar mutane. In ka zama mara haƙuri ko ƙarancin haƙuri, za ka samu matsala. Dole sai ka jure. Sai kuma a gefe guda sai ka yi balance, kai kuma a same ka in an bi tarihinka, kai kuma babu cutarwa daga gefenka, sai dai kullum kai a cutar da kai, kai haƙuri. Kai kuma ba za a taɓa cewa ga ran da ka cutar da wani ba, sai an zo duka an zauna ana karanta kaza, sai dai a ce an ma kaza rana kaza, wane ya ma kaza, wane ma ya yi ma kaza, wane ma ya yi ma kaza. Kai ba a samu mutum guda da ka taɓa cewa mutunci ba, ba a samu mutum guda da ka mata tozartawa ba, ko kai mai kaza, kai ake ta bibiya. Wannan na sa ka yi daraja har a gurin maƙiyinka. In mutum ya riƙe waɗannan abubuwan guda huɗu, zai zauna da mutane lafiya lau. Allah ya samu na gane.
Amin.
Allah ya datar da mu. To yau ma dai gashi jarabawa, an samu jarabawan lokaci. Yau ma aya ɗaya a samu ayi, kuma na so a yi biyu ma, kuma lokaci ya yi. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Sai Allah ya ce inna Allah tawwabur rahim, ko? In mun ji inda muke da gyara da kuskure sai mu tuba. Allah mai karɓar waye, mai karɓar tuba ne. Muna da matsaloli a waɗannan gaɓoɓin, mu je mu tuba tsakaninmu da Allah Maɗaukakin sarki, mu kuma gyara alaƙarmu da mutane. Allah ya sa mu dace. Allah ya mana mai kyau duniya da lahira. Allah ka gyara mana zamantakewar mu. Allah ka rufa mana asirin duniya da lahira. Muna roƙon Allah, matsaloli da suka gurɓace suka lalace tsakanin musulmi da musulmi, Allah ka kawo mana sauƙi ya Allah. Allah ka kawo mana mafita. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka yi wa shugabannin mu jagoranci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da aka yi?
Ya ba da lada.
Duk biyu.